Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya aka ko lafiya aka komai.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Lafiya Jari, wanda ni Fatima Hassan zan gabatar da shirin a yau. Mai kallo, ko ka san kwakwa? To ko ka sani ko baka sani ba, yau shirinmu na Lafiya Jari zai yi magana akan amfanin kwakwa ga rayuwar ga jikin bil'adama.
Alkintawa, sai da lafiya a
Kwakwa na ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu matuƙar amfani ga jikin bil'adama, kamar yadda masana fannin kiwon lafiya suka bayyana cewa baya rasa nasaba da irin sinadarin da Allah ya yi a cikinta. Kwakwa na ɗauke da ruwa da kuma mai a cikinta, baya ga haka ana ɓare kwansonta a ci. Kwakwa ya kasu kashi biyu, akwai kwakwan manja, kana akwai kwakwa wacce ba ta ɗauke da manja a cikinta. Dukkan nau'o'in kwakwa dai na ɗauke da sinadarin da ke da matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama. Kamar yadda masana suka bayyana hakan cewa wasu daga cikin alfanun kwakwa sun haɗa da: tana ɗauke da sinadarin da ke kashe ƙwayoyin cuta a jikin bil'adama kamar su bacteria, virus da makamantansu. Baya ga haka tana ƙara lafiyar garkuwar jikin bil'adama. Masana sun bayyana cewa ruwan kwakwa na ƙara lafiya da kuzarin jikin bil'adama. Kwakwa na ɗauke da sinadarin vitamin waɗanda ke taimakawa sassan jiki wajen narkar da abinci. Tana taimakawa masu ɗauke da cutar shuga wato diabetes, kana tana ba da kariya ga waɗanda ba sa ɗauke da cutar. Tana rage barazanar kamuwa da cutar kansa, in ji masana. Mai kallo, nan zan tsaya akan zancen kwakwa, yanzu bari mu je mu ga wasu daga cikin amfanin da aya take yi a jikin bil'adama. Mai kallo zai yi mamakin na ce aya ko? Eh, aya dai nake nufi wacce kuka sani. Sai ku biyo ni ku ji ita kuma amfanin da ke a cikin aya.
Alkintawa, sai da lafiya a
Tana ɗauke da sinadarin magnesium da calcium da kuma iron. Tana samar wa da jiki sinadarin protein da kuma lafiyayyen kitse. Tana ƙunshe da sinadarin vitamin B wanda yake amfanar da fata da gashi da kuma farata wato kumfuna. Don samarwa da jiki sinadarin vitamin da mineral, yana da kyau a rinƙa cin gram 50 zuwa 70 na aya a kullum. Aya tana da amfani saboda tana ƙara ƙarfin garkuwar jiki, sinadarin carbohydrate. Yawaita amfani da ita za ka gano cewa kusan ba ka rashin lafiya, sannan za ka ji daɗi sosai. Aya na inganta yanayin da mutum ke ciki, tana tsawaita ƙuruciya, tana ƙarfafa yanayin, sannan tana ƙara kuzari na zahiri da na ɓoye. Tana da amfani ga sha'anin da ya shafi ciki da hanji. Tana ɗauke da sinadarin da ke hana cushewar ciki da kuma kumburi. Aya na taimakawa wajen rage sinadarin cholesterol.
Alkintawa, sai da lafiya a
Mai kallo, iya nan shirin zai iya kawowa yanzu, sai a tara mako na gaba domin jin me shirinmu na Lafiya Jari zai zo muku da shi. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Hassan nake cewa mu haɗu a mako na gaba.
Rayuwa abar riritawa, lafiya abar alkintawa, sai da lafiya.